وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، إنوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Umarun al-Khattab radiyallahu an a wannan rana ta Litini. Yau muna ranar 18 ku sha nawa ga watan Safar? 14 ko 15? 15, 14 ga watan Safar, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam ta 1446, daidai da ranar 20 ga watan 8 shekarar miladiya, wanda aka mai da aka saba daidai wannan lokaci malam yakan gabatar muna karatu a cikin wannan littafi na fiqhus sunna, wanda ana cikin bayani kan abin da ya shafi hukunce-hukuncen sallar Juma'a. Za mu ɗora daga inda aka tsaya, wanda yake bayan da malam ya bayanin makanul Juma'a. Shin wai wani wuri ne ake iya gabatar da sallar Juma'a? Da ita da sauran salloli suna da bambanci? Bayan da malam ya wannan bayanin, yanzu zai yi munaqashatu shurut allati ishtarataha al-fuqaha. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. مناقشة شروط التي اشترطها الفقهاء. تقدم الكلام على أن شروط الوجوب الجمعة ذكورة وحرية وصحة وإقامة وعدم عذر الموجب للتخلف عنها، كما تقدم أن الجماعة شرط لصحتها. هذا هو قدر الذي جاءت به السنة والذي كفلنا الله به. وأما ما وراء ذلك من شروط التي اشترطها بعض الفقهاء فليس له أصل يرجع إليه ولا مستند يؤول عليه. ونكتفي هنا بنقل ما قاله صاحب الروضة النداية ندية، نعم.
ندية.
صاحب روضة الندية قال: هي كسائر الصلوات لا تخالفها لكونه لم يأتي ما يدل على أنها تخالفها. وفي هذا الكلام إشارة إلى رد ما قيل من أنه يشترط في وجوبها إمام الأعظم والمصري الجامعي وعدد المخصوص، فإن هذه الشروط لم يدل عليها دليل يفيد استحبابها فضلا عن وجوبها، فضلا عن كونها شرط. بل إذا صلى رجلان الجمعة في مكان لم يكن فيه غيرهما جماعة فقد فعل ما يجب عليهما، فإن خطب أحدهما فقد عمل بالسنة، وإن ترك الخطبة فهي السنة فقط.
Na'am, malam ya ce munaqashatu shurut allati ishtarataha al-fuqaha. Zamu tattauna mu yi bayani kan sharuɗan da malamai suka gindaya ga sallar Juma'a. Zamu isko malamai sun sa sharuɗa daban-daban. Na faɗa a cikin littafin Izziya, malam ya yi bayanin cewa kamin Juma'a ta zama wajibi, dole sai an samu adadi na mutane wanda ta taƙarra bihimul qarya, ta hanyar su gari na iya rayuwa da su. Har malamai ka cewa sai gari ya zama ya dogara da kansa, ya koma suna da maƙeransu, suna da 'yan kasuwar da za a iya samun ashana, ana fiɗa sayan ashana, 'yan abubuwa dai ƙanana, garin na iya dogaro da kai ne zuwa wani ɗan 'yan kwanuka. To wannan garin ake iya kafa masallacin Juma'a. Wannan za mu ga haka Malikiya suka kawo. To shine a nan wurin, tunda muna bayanin fiqhus sunna.
Kullum karatu gaba ake ci. Kila mutum ya faro tun daga Kitabul Akhdari har zuwa littafin Ashamawi, Iziya, Risala. To yanzu an ɗauke ka daga fiƙihun wata mazhaba guda, za a shiga fiƙihun sunna, wanda yanzu za a mai da komai menene aka ruwaito ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda malaman fiƙihu duk ƙoƙarin da suke yi, su yi ƙoƙarin isar da mutane zuwa ga saƙon manzo sallallahu alaihi wasallam bisa ga fahimtar su. Shi yasa suke cewa idza sahha hadithu fa huwa madhhabi. Duk sadda aka samu hadisi ya inganta kan wata matsala daga cikin matsaloli na addini, to wannan fa ita ce mazhabata. Kar ka zo ka riƙe kai ka ce mazhaba ka kaza, don haka abu kaza ya saba wa mazhaba ba ka bi ne. A'a, shin hadisi ya inganta kan abun? Idan hadisin ya inganta, to su malamai sun ce ita ce mazhabar su. Mun yi bayanin akwai littafi na Sheikhul Islam, Raf'ul Malam an A'immatil A'lam, ɗauke zargi daga manya-manyan malamai magabata. Sai ya kawo bawa da za a yi magabata su saba ma ingantaccen hadithin manzo sallallahu alaihi wasallam bisa ga son zuciyarsu. Ya kawo dalilai 10. Idan ka samu hadithi malamai sun saba mashi, to ya kawo nan dalilan guda 10. Na ɗaya, ko dai zama hadithin bai isa gare su ba har suka yi rayuwarsu suka ƙare wannan hadithin ba su san da shi ba, ko kuma hadithin ya zo masu amma hanyar da ya zo masu hadisin bai inganta ba. Ƙila sai bayan wuce wasu a samu wasu ɗurƙul hadith wanda za su na hadithin ingantacce ne, sai zama sun san hadithin amma ba su yi aiki da shi ba, da dai dalilai dalilai irin wannan. To shi yasa a nan fiqhu sunna malam zai tattauna muna sharuɗan wajabcin juma'a. Menene sharuɗan juma'a? Taqaddama al-kalam, mun riga mun gabatar da magana ala anna shuruɗa wujubil jumu'ati, cewa sharuɗan juma'a ta zama wajibi ga mutum, az-zukura. Na ɗaya, dole ya zama namiji baligi mukallafi. Mace juma'a ba wajiba bace gare ta, amma in ta je masallaci ta sallar juma'a ta sauke farillar sallar azhur, kuma Allah zai bata lada. Amma da za ta yi zaman ta ɗakin mijinta ta yi sallar azhur, Allah zai bata lada kamar mazan da suka zo sallar juma'a. Ita juma'a ba wajiba bace gare ta. Don haka dole azzukura mutum ya zama namiji. Amma duk namiji baligi wanda azzauna gari mai lahiya yayi zaune ne gida yayi sallar ranar juma'a azhur, ya saba wa Allah. Wal hurriya, dole ya kasance mutum yana da yanci, dan ɗa ne, bawa mai gidansa ke mallakarsa. Mai ya sa shi wani aiki daidai da lokacin juma'a, to mai gidan bai laifi ba, bawan bai laifi ba na rashin zuwa juma'a. A'a, sai ya sallar azhur kawai, babu laifi akan wannan. Wasiha, sai idan mutum yana da lafiya. Mutumin da a kwance asibiti, mutumin da bai da lafiya da ya sha yayyafi ruwan sama zai rashin lafiya, irin juma'ar satin nan da ta wuce wanda an yi ne ruwa irin wannan, sai ya zaman shi gida ya sallar juma'a ta bai laifi ba. Da ya sallar azhur nake so in ce, ya zaman shi gida. Juma'ar da ta wuce, duk mutumin da bai da mota, bai da lema, bai da rigar ruwa, in ya sha kashin ruwa yana iya yin zazzaɓi, sai ya zaman shi gida ya sallar azhur, bai laifi ba. Don sharaɗin juma'a ta zama wajibi dole sai in ya kasance akwai lafiya. To idan akwai abin da zai ja maka rashin lafiya sai ya kauce mashi. Wasiha, dole kuma sai idan mutum yana lafiya, mutum yana lafiya lau. Wal iqama, mutum ya zama yana zaune gida, wanda an matafiyi. Kun kama hanya kuna tafiya cikin mota, daga nan za ku je Maiduguri, za ku je Kano, za ku je Abuja. Babu labarin kuna cikin tafiya a matsa ma direba Direba tsaya ga sallar juma'a can mu yi sallar juma'a, a'a, ba dole ba ne. Yana iya ci gaba da tafiya sai kun isa inda za ku je, sai ku yi sallar azuhur. Wannan babu laifi. Don haka ana buƙatar iqama saboda zaune. Wa adamil uzuri al-mujibi litakhallufi anha, kuma a rasa uzuri wanda zai wajabta rashin zuwa juma'a ɗin. Wani kasance yana da lafiya, mutum ya zama yana zaune ba matafiyi ba ne, ya koma babu wani uzuri wanda zai hana shi zuwa sallar juma'a, sannan kuma da jam'i, jama'a wadda za a yi. Sharuɗa guda shidda, malam ya ce wannan bisa ga bincike su ne sharuɗan da sunna ta zo da su, iyakarsu kenan. Wallazi kallafana Allahu bihi, wanda kuma su ne sharuɗa waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora muna, ya wajabta muna kafin sallar juma'a muna buƙata da su. Wa amma ma wara a zalika min shuruɗi, duk wasu sharuɗa waɗanda ba wannan ba, allati ishtarataha ba'dul fuqaha, wadda wasu daga cikin malamai suka sharɗanta, falaysa lahu aslun yurja'u ilai. Malai bai da wani asali, kawai dai fahimtar su ne, ijtihadin su ne sun kai, amma da za a bincika menene asalin sa wa'annan sharuɗan, babu wani asali da za a koma gare shi. Wala mustanadun yu'awwalu alai, ba wata madogara da za a dogara a kanta. Wa naktafi huna bi naqali ma qalahu sahibu rawdatin nadiyya. Malam ya ce za mu takaita a cikin wannan littafi namu bisa ga abunda malam mai littafin Rawdatun Nadiya ya faɗa. Ƙala yake cewa hiya kasa'iri salawati, ita juma'a ba ta da bambanci da sauran salloli, la tukhalifuha, ba ta saba mata ba, likaunihi lam ya'ti ma yadullu ala annaha tukhalifuha. Me yasa muka ce haka? Yace don ba a samu wani dalili wanda ya zo ba na sallar juma'a ta saba ma sauran salloli. Wannan shine abun da mai littafin Ar-Rawdatun Nadiyya ya faɗa. Sallar juma'a bata saba ma sauran salloli ba don ba a samu wani dalili da ya zo ba wanda ke nuna tana da sharuɗan da sun ka saba ma sauran salloli. Malam ya ce fi hadhal kalami, a cikin wannan magana ta malam, isharatun ila raddi ma qila mi annahu ishtarata fi wujubiha, akwai raddi ga abun da ya zo na cewa an sharɗanta wajen wajabcinta a samu al-imamul a'zam, sai an samu khalifa, sai akwai shugaba na musulmi, musulmi suna da shugaba jagora gwada, sannan juma'a ta wajaba gare su. Wal misrul jami', sannan sai akwai babban gari wanda yana da masallacin juma'a. Wal adadul makhsus, da kuma wani adadi keɓantacce cewa sai an same shi. Fa inna hadhihi shurut, malai ce ku sani wa'annan sharuɗa lam yadulla alaiha dalilun yufidu istihbabaha, babu wani dalili da aka samu wanda ma ya ce wa'anga abubuwan mustahabi ne, cewa mustahabi ne ga sallar juma'a a samu al-imam al-azam, misali ne ga sallar juma'a sai an samu al-jami', masallacin juma'a babba, ko kuma a ce ga juma'a sai an samu wani adadi keɓantacce. Malai ce don ga sharuɗa ba su ma kai matsayin mustahabbi ba, fadalan an wujubiha, balantana a ce wajibai ne, fadalan an kauniha shuruɗan, balle mu ce shar'i ce in bata cika ba ko an juma'a bata yi ba. Bal malai ce kai bari wannan maganar, idza salla rajulanil jumu'ata fi makanin lam yakun fihi ghayruhuma jama'atun faqad fa'ala ma yajibu alaihima. Da mutane biyu za su haɗu, guda ya ja guda ran juma'a, su yi sallar juma'a raka'a biyu wurin da babu kowa sai su, malai ce sallar juma'a su ta yi. Mun ji shi faɗaɗa karatu haka yake, kaga wani bai ji wanga ba in ba yau ba.
To na ce karatu gaba-gaba aka ci, mutum na ƙara bincike yana ƙara fahimtar abubuwa. Shi yasa Bahaushe ke sha ƙaramin sani ƙoƙomi. Ƙila in ka ji wani yayi wani abu zaka ƙalubalance shi. To amma in ka ji irin waɗannan bayanan, yanzu kamar darasin da ya gabata na akwai wanda suka tafi ana sallar juma'a da ƙarfe 9 na safe. Ga dalilai, illa dai abun da ya fi wanda shi aiki yake a kai ne tun daga sahabbai har magabata shine aiki lokacin sallar azhar. Kaga ko kaga wani yayi, to babu ta da jijiyar waya, kai dai ba za ka yi ba sai ka zura mai ido, i ka san inda ya dogara. Shi amfanin zuwa makaranta. To yanzu mutum biyu idan sun yi sallar juma'a, malam ya ce fa karfa alama yajibu alaihima, sun yi abun da ya wajaba gare su. Amma fa ku kula da malam ya ce wurin da su ɗai ne, don kada ka zo yanzu gari ga masallatan juma'a ka koma can ka samu wani mutum guda, kai malam muna ya kama mu yi juma'a muna. A'a, kuna dai can wani wuri inda ku ɗai ne. Za a ga da muna ɗalibai an je IVC, sai ka isko ran IVC taro ne za ku yi na sati guda ko kwana 5, lokacin sallar juma'a sai ka ga an zo an ja sallar juma'a wurin, ai sallar juma'a. Kawo ga dace ba a sallar juma'a sai masallaci ginanne na juma'a, masjidul jami'. To malam ya ce a'a, ana iya yi ko ba can ba in dalili ya kama. Bayan khataba ahaduhuma, idan ɗayan su ya huɗu ba, ɗaya ya saurare shi, faqad amila bi sunna, to sun yi aiki da sunna, tunda sunna ta zo da ayi huɗu ba. Wa in taraka al khutbata, in ko suka yi sallar juma'ar babu ma huɗubat, fa hiya sunnatun faqat, ita huɗuba ga sallar juma'a sunna ce. Don haka rashin huɗuba bai ɓata sallah ba, sallah ta yi. In sun yi huɗuba, ɗaya ya huɗuba, wannan ya yi, in ma bai huɗuba ba shikenan. Mala ya ce walaula hadisu Tariq ibn Shihab, ba don hadithin da ya zo ba wanda Tariq ibn Shihab ya ruwaito, al-muqayyidi lil wujubi ala kulli muslim bi kaunihi fi jama'atin, wanda ya ƙayyade wajabci ga kowane musulmi ya kasance cikin jam'i za a yi juma'a. Wa min adami iqamatiha fi zamanihi sallallahu alaihi wasallam, da cewa kuma ba a taɓa tsaida sallar juma'a ba lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam fi ghairi jama'atin, ba a taɓa samun mutum guda juma'a ba gaba ɗai. To lakana fi'luha farada mujzi'an, da in an yi ta mutum guda ma ta yi, mutum guda ma na iya juma'a ka gaida hamina salawati. To amma ba a samu ba tun zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, ba a samu an yi juma'a mutum guda ba. Don haka dole dai sai jam'in. Illa dai jam'in, malam ya ce ko da mutum biyu ne sun kai jam'i da niyyar sallar juma'a, sallar juma'a su ta yi. Daɗa balle in adadin ya fi haka nan, sallar juma'a ta yi. Wa amma ma yurwa, amma abinda aka ruwaitowa min arba'atin, na daga huɗu, ilal wulati, har zuwa ga shugabanni, fa hadha qassarraha a'immatu sha'ri bi annahu laysa min kalamin nubuwa. Lalle shugabanni masu wannan sha'anin su ne malamai, sun tafi cewa wannan ba umarni ne na manzo sallallahu alaihi wasallam ba, wala min kalami man kana fi asriha min sahaba, ba kuma zancen ɗaya daga cikin waɗanda ke cikin zamanin ta ba ne, zamanin annabta na sahabbai, hatta yuhtaja ila bayani ma'anahu aw ta'wilihi, balantana ma a ce sai mun tsaya mu yi dogon bayani kan cewa sai mutum huɗu, sai da shugaba. Mara ya ce duka in an koma ba dai zance ne na manzo sallallahu alaihi wasallam ba, ba zance ne na sahabban shi ba. Don haka ba a da buƙata ga sai an yi bayanin ma'anarsa ko kuma sai an yi ta'awilin shi. Wa inna ma huwa min kalami al-Hasan al-Basri, wannan tana cikin zancen al-Hasan al-Basri.
Shahararren tabi'i ɗin nan wanda malami ne mai da'awa mai hikima wajen karantarwa. To wannan zance ne. Wa man ta'ammala fima waqa'a fi hadhihi al-ibadati al-fadila allati iftaradaha Allahu alaihim fil usbu'i wa ja'alaha shi'aran min sha'ir al-islam, wa hiya salatu al-jumu'a, min al-aqwali as-saqita wal madahib az-za'ifa wal ijtihadat ad-dahida, qada min dhalika al-ajabu. Faqa'ilun yaqulu al-khutbatu karaka'ataini wa inna man fatatu lam tasiha jum'atuhu. Malam ke cewa zantuttukan da aka samu wa'anda sun zo daban-daban daban-daban a cikin wannan, yake cewa abunda aka ruwaito mutum wa man ta'ammala, idan mutum tsaye nazari fi ma waqa'a fi hadhihi al-ibadati al-fadila, abunda ya faru a cikin wannan ibadan mai falala, ita ce sallar juma'a, allati taradaha Allahu alaihim, wadda Allah ya wajabtawa bayi fil usbu'i, sau ɗaya a cikin sati, waja'alaha shi'aran min sha'iril islam, yasa ta wani take ne, wata alama ce daga cikin alamomin musulunci. Ranar juma'a zaka isko da al'ummar musulmi ke cika masallatai lokacin zuwa juma'ar da lokacin tawowa. Duk musulmi zai farin ciki da irin ganin taron al'ummar musulmi an haɗu wuri guda. Wahiyar salatul juma'a, ita ce sallar juma'a. To da mutum zai tsaye nazarin minal aqwali saqita, zantuttuka waɗanda sun ka zo, waɗanda zantuttukan nan yasassun zantuttuka ne, ba zantuttukan da za a shiga ɗaki da su ɗaka da su ba ne, wal mazahibi za'ifa, da kuma mazhabobi karkatattu, wal ijtihadat dahida, da kuma ijtihadi ɓatacce wanda bai da asali, wa'anda sun ka zo qada min zalikal ajab, wanda ya hukunta mamaki a cikin wannan. Kenan abin da malam ke cewa, idan mutum, musamman ɗalibin ilimi, yayi nazarin zartuttukan da sun ka zo game da sallar juma'a na maganganu wa'anda ba sa da asali da ijtihadi wanda ɓataccen ijtihadi ne, to mutum zai yi matuƙar mamaki. Faqa'ilun, zaka samu wani na cewa, ya ƙulu al-khutbatu ka raka'ataini, ita huɗuba matsayin raka'a biyu take. A zuwa raka'a nawa ce? Sallar juma'a raka'a nawa? Sai ce to abinda a biyu din, huɗuba ta farko da liman zai yi, ita raka'a guda, sai ya zauna, sai ya tashi ya ƙara huɗuba ta biyu, ita an raka'a ta biyu. Don haka ta zama raka'a nawa? Don haka da an yi sallar juma'a ba huɗu ba, an yi raka'a biyu ba ta yi ba. Cewa akwai waɗanda sun ka zo da irin wannan magana ɗin na cewa ita huɗu ba kamar raka'a biyu ce. Wa inna man fatatu, duk mutumin da ya yi latti, ko da ka zo masallaci an ce a daidaita sahuran juma'a, lam tasiha juma'atuhu, to juma'a ta ba ta yi ba. Saboda mi? Ya rasa raka'a biyu, biyu ya samu. Wa ka'annahu lam yablughu ma warada an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min turuqin muta'addida yuqawi ba'daha ba'dan. Muje malam. Wa ka'annahu.
نعم. وكأنه، سبحان الله، وكأنه لم يبلغه ما ورد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من طرق متعددة يقوي بعضها بعضا ويشدد بعضها
ويشد.
ويشد بعضها عضد بعض، أن من فاتته ركعة من ركعات الجمعة فليضف إلى أخرها.
إليها أخرى.
فليضف إليها أخرها، وقد تمت صلاته، ولا بلغه غير هذا الحديث من أدلة. وقائل يقول: لا تنعقد الجمعة إلا بثلاثة مع الإمام، وقائل يقول بأربعة، وقائل يقول بسبعة، وقائل يقول بستة بتسعة، وقائل يقول ب12، وقائل يقول ب20، وقائل يقول ب30، وقائل يقول لا تنعقد إلا ب40، وقائل يقول ب50، وقائل يقول لا تنعقد إلا ب70، وقائل يقول فيما بين ذلك، وقائل يقول بجمع كثير من غير تقييد، وقائل يقول إن الجمعة لا تصح إلا في مثل الجامع، وحده بعضهم بأنه يكون ساكنون فيه كذا وكذا من آلاف، وآخر قال أن يكون فيه الجامع وحمام، وآخر يقول أن يكون فيه كذا وكذا، وآخر قال إنها لا تجب إلا مع إمام الأعظم، فإنه لم يوجد نعم، فإن لم يوجد أو كان مختلا عدالة بوجه من وجوه لم تجب الجمعة ولم تشرع، ونحو هذه الأقوال التي ليس عليها آثار من العلم، ولا يوجد في كتاب الله تعالى ولا في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم حرف واحد يدل على ما دعوه من كون هذه الأمور المذكورة شروطا لصحة الجمعة أو فرضا من فرائضها أو ركنا من أركانها، فيا لله العجب مما يفعل الرأي بأهله.
إن لم يوجد. Na'am. Malam yake cewa wa inna ma huwa min kalami al-Hasan al-Basri, na'am. Qada min dhalika al-ajabu fa qa'ilun yaqulu, wasu daga cikin su suna cewa al-khutbatu ka raka'ataini wa inna man fatatu lam tasiha juma'atuhu wa ka'annahu lam yablughu. Kace wanda zai ce duk wanda bai samu huɗu ba juma'a ta bata inganta ba, sai ka ce wannan bayani bai same shi ba na ma warada an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abunda aka ruwaito daga ma'aiki mai tsira da amincin Allah min ɗuruƙin muta'addida, an ruwaito ta fuskoki daban-daban, yuqawwi ba'daha ba'dan, sashen ta yana ƙarfafa sashe, wa yashuddu ba'daha aduda ba'din, sashen ta yana ƙarfafa damƙen sashe. Anna man fatatu raka'atun, cewa duk wanda raka'a ta kucce mashi min raka'atayil juma'ati, daga raka'a biyu ta juma'a ya zama ɗaya ya samu bai samu ɗaya ba, falyudhif ilaiha ukhra, ya jingina wata gare ta, wa qattan masalatu, sallar shi ta inganta. Hadisai sun zo hanya daban-daban, duk wanda ya zo ran juma'a raka'a ɗaya ta kuɓuce masa, to yayi ɗayar da ya samu tare da liman, in an sallame ya kawo wata ya haɗa ta da ita, sallah ta inganta. To hadisai sun zo, wannan malam ya ce da hanyoyi da dama, wasu suna ƙarfafa sashe, sannan ma'aiki mai tsaya da aminci Allah ya faɗi wannan. To ina labarin ka ce wanda bai samu huɗu ba bai da juma'a? Wala balagahu gairu hadha alhadis min al-adilla, ka ce wasu dalilai waɗanda ba wannan ba ba same shi ba. Wa qailun yaqulu, zaka ji wasu daga ciki suna cewa la tanaqidul jumu'atu illa bi thalathatin ma'al Imam, duk wanda ya juma'a in dai ba a samu mutum uku ba mamu da liman ɗaya, to juma'ar ba ta yi ba. Wa qailun yaqulu bi arba'atin, wani ya ce dole a samu mamu mutum huɗu liman annabiyar. Wa qailun yaqulu bi sab'atin, wani ya ce mamu bakwai liman anna takwas. Wa qailun yaqulu bi tis'atin, a samu mamu tara liman anna 10. Wa qailun yaqulu bi 12, a samu 12 liman anna 11. Wa qailun yaqulu bi 20, wani kuma ya ce sai da mutum 20 banda liman. Wa qailun yaqulu bi 30, wani ya ce sai 30. Wa qailun yaqulu la tanaqidu illa bi 40, wani ya ce duk juma'a da aka yi in dai ba a kai mutum 40 ba bata yi ba, ta yi da liman. Wa qa'ilun yaqulu bi 50, wani ya tai sai an samu mutum 50.
Wa qa'ilun yaqulu la tan'aqidu illa bi 70, wani ya tafi ba za ta yi ba sai an kai mutum 70. Wa qa'ilun yaqulu fi ma baina zalika, wani kuma yana faɗi maganganu ko wannan dai ko wancan. Wa qa'ilun yaqulu, akwai wanda ya ce bata yi ba sai an samu jam'in kathirin min gairi taqayyidin, a samu mutane masu yawa, bai kayyade adadin ba. Wani kuma yana cewa innal jumu'ata la tasihu illa fi misrun jami', juma'a bata inganta ba sai an samu babban gari, sannan a samu babban masallaci. Wa haddahu ba'dhum, wasu sun iyakance jama'an nan da anka ce mai yawa wani adadi ne, bi an yakuna sakinuna fihi kaza wa kaza, dole sai mazauna garin sun kai mutum kaza kaza min al-alafi. Wa akhar qala, wani ya ce an yakuna fihi jami'un, dole inda za a yi juma'a sai in garin akwai masallacin juma'a, wa hammamun, da makewayi wurin wanka, sannan za a yi sallar juma'a. Amma in dai ba a samu masallacin juma'a ba, ba a samu wurin wanka ba, juma'a ba ta wajabta ba. Wa akharu qala an yakuna fihi kaza wa kaza, wani ya ce a samu dai kaza da kaza, ya ta ƙirƙirga abubuwa. Wasu kuma sun tahi inna la tajibu illa ma al-imam al-a'zam, sadda babu khalifa, babu shugaba babba, ba ku da wani sarki na musulmi, to babu sallar juma'a. Fa in lam yujad, in ba a same shi ba, aw kana muhtallal adala, ko kuma an same shi bai shika sharuɗa ba, ba adili ba ne, to babu juma'a. Biyojihin min al-wujuhi, in dai ya rasa adalci ta kowane gefe ce, babu juma'a. Lam tajibil juma'a wa lam tushra, ba a shar'anta ta ba. Wa nawi hadhihi al-aqwali, da irin dai wa'annan zantuttuka, allati laysa alaiha atharatun min al-ilm, wanda yake ba su da wani madogara, babu wani dalili na ilimi, kawai dai mutane sun kawo shi ne. Walajar fi kitabillahi ta'ala, kuma duka wayannan ba a same su ba a cikin littafin Allah madaukakin sarki, wala fi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ba a samu harfin wahidun yadullu ala madda'ahu, babu wani harafi guda wanda ke nuna abunda sun ka dogara a kai ne, wannan da'awa da suka yi ba su da hujja a kanta. Min kauni hadhihi al-umuri al-madhkura shuruɗa li sihhati al-jum'a, na cewa wa'annan sharuɗa sharaɗi ne ga ingancin juma'a, aw farda min fara'idiha, ko farilla ne daga farillunta, aw rukunan min arkaniha, ko kuma rukuni daga cikin rukunan juma'a. Faya lillahi lil ajab, mala ya ce kai akwai ma abun mamaki, mimma yaf'alu ar-ra'yu bi ahlihi, ga abunda biyar ra'ayi yakan kai mutane zuwa gare shi. Da zarar aka ce mutane ba su dogara ga nasi ba, za a bi ra'ayi, to za ka isko za a yi ta faɗin abubuwa abubuwa. Yanzu mu duba duk abubuwan nan da malam ya ƙirga, zantutuka na mutane daban-daban, wanda kuma babu wata madogara ta shari'a a kai. In dai za a dawo ga sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ga abun da ya faɗa game da sallar juma'a. Kun ga yawan masallatai a cikin gari, in dai akwai dalilin yawaitar su, babu laifi akan wannan. Labarin abin da ake cewa dole ga gari kar a yi masallaci fiye da biyu, in kuma aka yi fiye da biyu, to dole sallah sai dai ka yi ta ga qadim, da ɗaɗɗen masallacin, in ka yi ta ga sabo babu ta. Kaga duka wannan dai fahimtar malamai ce, wanda kuma bincike ya nuna ba su da wata hujja. Fahimtar su shin ga hadisi suka dogara ko ga ayar Qur'ani? To malam ke muna bayanin duka wannan babu dalilai a kai ne. Saboda haka in ga masallatayin juma'a suna da limamai da suka cika sharuɗan limanci, to in ka tsaya masallaci na kusa ko na nesa kai sallar juma'a ka, babu laifi, juma'a ka karɓaɓɓiya ce. Tunda mu duba malam nan ya ce lalle dole sai da jam'i, amma jam'in nan ko da mutum ɗaya ne aka tada sallar juma'a shikenan yayi. Kun ga ina ga yanzu a zo masallaci, kila saboda ruwa ko wani abu, mutanen da sun ka zo masallaci ɗan kaɗan ne, wannan babu laifi sai a yi sallar juma'a. Mu yi bayanin uzuri ya ɗauke mutane sallar juma'a.
Kamar irin yinin da an kai ne ana ruwa, ba sai an zo ba. Amma kuma su shugabannin masallaci, to lallai su je su ja mutane sallar juma'a, domin wani fa sai ya zo juma'an nan. Kun san Allah subhanahu ta'ala ya albarkaci mutanen ƙasar nan da himma wurin sallah. Mu duba juma'a ga yadda aka cika masallacin nan, cika an kai sama da ƙasa, sai ka yi tunanin ma ba za a iya zuwa masallaci ba. Amma ko mutane haka, mai ‘yan leda, mai lema, wani ma darduma zai sawo, wani ma ko darduma babu, leda ɗaya zai biɗo ya sa hulla ta kar ta jiƙe, kai ya sabon wanki, amma da jiki ne jiƙe. Haka an ka zo masallaci, Allah ya karɓa. To kaga da mutum zai zo masallaci duk da zaman ga irin wannan, ba dole ba ne juma'ar ran nan. To sai ka zo baka isko liman ba, kaga babu daɗi. Ka tako ka zo masallacin juma'ar kuma sai da kai sallah azhar. Dan haka limamai dole ne su fito ko da ana ruwa din, su samu duk wanda suka yi. In liman bai fito ba, na'ibi ya fito ko na'ibi na biyu, ya zama dai an tsaye da juma'ar don mutane masu zuwa. Kamar yan ci karo da idi da juma'a, cewa juma'a ga mutane nisa ba dole bace ranar. To kaga limamai su zo su tsaye da juma'a din, domin su mutanen da sun yi natsuwa, sun yi jin daɗin su yi juma'a su, to ya zama in sun zo masallaci akwai limamin da zai jagorance su wajen sallah. To insha Allah za mu dasa aya a nan, sati mai zuwa za a ɗora daga inda aka tashi, sai mu tashi bayanillahi lil ajab insha Allah sati mai zuwa. Da fatar abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu ladi shi ba mu ikon aiki da shi, inda kuskure ya shiga kuma Allah ya fi mana. Yan uwa, muna dai ganin yadda ake ta ruwa wanda yake ana fuskantar ambaliya wurare da dama gaske, gidaje na ta faɗuwa, gine-gine musamman na ƙasa ana ta hasarori. To yana da kyau mu riƙa sa ƴan uwanmu cikin addu'a na Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ruwan rahama, ya kare mu daga ambaliyar ruwa, wayanda Allah ya jarraba Allah ya mai musu da alkhairi. Hakanan kuma muna ganin harkar nan da ta shafi garkuwa da mutane, abubuwan kullun ƙara muni suka yi. Idan da wayannan al'amurra ana yin su a kama mutum azabtar da shi ba a san wanda an kai ba. Yanzu mu duba abin da ke watsuwa a cikin kafafen sada zumunta na zamani na irin abin da aka yi bawan Allah nan, wani ɗaya daga cikin hakimai na Sokoto, ɓangaren sa uban ƙasa na Gobir. Mu duba irin azabtar da shi da aka yi, irin ka ɗauko dattijo rigar shi duk jini, an ɗaure ƙafafun shi baya, hannuwan shi baya, an ɗaure shi, ana duka ne a gwada ma duniya. Wannan ya saba ma duk wani abu. In za ku azabtar da mutane ku yi, a'a, sai an haska mutum. Yanzu wanda abba saraki an mai wangacin mutunci, yanzu ko ya hito da cikin al'umma ta yi, ya za a kalle shi? To sannan kuma wani sako ne ake so a isar? Kaga wannan saƙon da suka izgilin ya yawa, na nuna kenan sun fi ƙarfin kowa, ba ɓoyewa suka yi ba, ga abun da suka yi, duk wanda za a yi a yi. To shi sa ƴan uwa, yana da matuƙar kyawun gaske, musamman shugabanni. In ce shugabanni, ba wai shugabanni na siyasa ba kawai, da shugabanni na al'umma. Tsakani da Allah, lokaci yayi wanda ya kamata al'amuran nan a yi tunanin taka musu burki, domin arewa dai za a kassara ta ne gaba ɗaya. Mutane gaba ɗaya sun koma kenan la haula lahum wala quwwa, ba mai iya magana, ba a ma iya wai haɗa kai, a haɗa kai a tai ayi. Mi Allah ke ce ma musulmi? Wa iddu lahum masata'atun min quwwa wa min ribatil khayli tuhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Lalle ku tattali abinda kuke iyawa na fuskantar maƙiya, ku tattali wasu dakatattun dawaki, ku tattali makamai irin nasu ko da sun kafi nasu. Ta haka za ku tsoratar da maƙiyan Allah kuma maƙiyanku. Amma al'amuran nan, ‘yan uwa, a hana mutane noma, wa'yanda ma an ka bari a zo gonakku, gonakinku, sai an ɗora muku haraji sannan ku yi shuka. Lokacin ɗiba kayan gonan nan sai an ɗora muku haraji Sannan ku biya. Ai ko zamanin bauta, ko zamanin Bature da ya mulkin mallaka, ko zamani, babu inda ake aza haraji ba kan gado. Ga ƙa'idar Musulunci, ko kafirin amana, harajin da ake ɗorawa za a ɗora ma mutum ne daidai da abin da yake samu. Sannan ba a ɗora ma dattijo wanda ƙarfin shi ya ƙare bai da komi, ba a ɗora ma mace balle yaro ƙarami. A za a ɗora ma majiya ƙarfi ne masu biɗa. Su ko yanzu babu dattijo, babu yaro, babu talaka, babu mace, babu mai rauni, babu mai ƙarfi. Kowa sun ka samu azabtar da shi za su yi. Daɗa kana da ko baka da. An kama wannan abun kenan. To tsakanin da Allah, 'yan uwa, yana da kyau mu ci gaba da addu'o'i, amma mu fahimci manzo sallallahu alaihi wasallam shine shugaban masu addu'a, amma sai da ya ɗauki matakai na yaƙe-yaƙe. Ga sunan muna karantawa tun daga hijira. Da aka yi hijira ba wai an gudu ba ne an tafi da a'a, don a yi shiri ne. An kai shiri, an ka zo an ka gwabza yaƙin Badar, an ka zo an ka gwabza yaƙin Uhud, aka zo tun daga sulhin Hudaybiya. Da an kai sulhin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba miƙe ƙawaye ba, a'a, sai an ka ci gaba da da'awa, an ka watsa addinin, an ka yi tattali, an ka yi shiri. Suna warware alƙawari, musulmi sun riga sun shirya. An ka zo an ka fuskance su, an ka rinjaye su. Amma labarin mu zauna haka nan shikenan sai kowa sake baki. In uwa mun koma kamar dabbobi. Dabbobi ne da ka zo cikin keji za ka kama kaza, za su zabura su yi nan, sai ka kama guda ka hito ka yanke ta, saura na jira sai ka dawo kama kuma da ka zo su tsatsere ka kame guda, haka za ka haka ciccince su. To kusan kamar mun koma haka. Duk wanda an ka kama shi ta shafa kawai, duk wanda ta shafa shi ta shafa. Ya za ka haɗa kuɗin, mi za ka sayar? Ka isko mutane sun talauci, mutum ya sai da gidanai, ya ci bashin da na san wani ma'aikaci wanda an ka kama, abin da ya faɗa mini, sai ya yi shekaru masu yawan gaske kafin ya gama biyan bashi. Ɗan albashi wanda albashin ba isasshe ya kai ba, to ya sai da duk abin da yake iya sayarwa, sannan ya ci basussuka, an biya fansa. To yanzu haka zai yi shekaru, duk abin da ya samu zai kai wajen biyan bashi, zai je wajen biyan bashi. Saboda Allah ya nuwa ina za mu fuskanci matsalin san ci a har yanzu kuma za ka ga babu wani, ita dai al'umma ba wani mataki da an ka ɗauka. Yanzu da mun tashi shikenan, in akwai wanda an ka kama za mu yi mai jaje an sako shi, in yana can mu yi mai addu'a, shikenan an wuce wurin. To tsakanin da Allah al'amuran nan 'yan uwa sun kai inda sun kai wallahi. Ya kamata shugabannin al'umma, sarakuna, malamai, shugabanni na siyasa, tsakanin da Allah a zauna al'amuran nan a yi nazarinsu, a ga cewa wani mataki ya kamata a ɗaukan musu. In muna labarin wa siyasa, su 'yan kudu babu abin da ya shahe su. Tattalin arzikinku ne ke ta karewa, suna can suna al'amuransu, ko can kukunka dogara ga noma da kiwo. Shugabannin siyasa mafi abin da ya dame su zaɓensu, inda ya sun ci shikenan, wani zai koma Kaduna ko Abuja ko jaje bai zuwa yi maku. Amma in zaɓe zuna ya ɗauka 'yan turowe da masu karewa duk inda abu yake aje duk a yi kamfen ɗin, a ƙara zaɓe ne kuma ya taya ɗai, sai bayan shekara 4 kuma sun dawo a dawo. Muna roƙo ga Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon himma da kuma ɗaukar matakin da ya kamata mu ɗauka kan fuskantar wannan matsala ɗin. Wayanda aka yi garkuwa da su, Allah ya ba su mafita. Shi wannan bawan Allah wanda shi an ka nuno bayyane, akwai dubbai iri ne wayanda ba a san halin da suke ciki ba. Akwai kila ma mahushan wahala fiye da shi, illa dai shi Allah ya kaddari ne an haska shi, an nuna shi, an ga halin da yake ciki. Wasu sun riga sun yi shahada, sun mutu cikin wannan wahalolin. Wasu na can cikin wannan wahalolin yanzu haka da muke. Mu duba yanzu da muka jin sanyi, ina dan Allah ga wanda an ka daure ya sha kashin ruwa. Yanzu in wani ya sha yi sai ya mura. A daure kan ruwa su kare kanka, sanyin dare ya zo, an daure ka ko ƙwaro ya cije ka baka iya sosawa.
Kayan nan su bushe ga jikinka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ba 'yan uwa mafita, ka kawo mana ƙarshen wannan matsala. Masu wannan ta'addanci, Allah mun san ba su fi ƙarfinka ba. Allah muna kai ƙararsu zuwa gare ka. Allah kai muna maganin wannan matsala ɗin. Na'am, akwai wata 'yar uwa wadda muka yi sanarwa kwanakin baya, suna cikin 'yan uwa mata masu hidimar masallacin nan, share shi ciki da waje, wanda ke muyi bayanin ruwa sun kada mata da ɗaki. Can kwanakin baya mun nemi gudunmuwa, inda an samu gudunmuwar amma ba ta da yawa. Muka ga in muka bata saboda matsalar abinci, kashe kuɗin nan za ta yi. Sai mun ka aje kuɗin da niyyar a ƙara samun gudunmuwa. To gaskiya har yanzu abin da an ka samu tun daga wancan lokacin har yanzu bai kai ₦20,000 ba. Yanzu malam ya aiko ce a nemi taimako, duk abin da an ka samu a bata, in ɗakin bai gyaruwa ta je ta ɗauki haya ko da ta shekara guda ce ta samu ɗaki. In ya so abin mu Allah al'amari ne a gaba da abin zai yi. Don haka ƴan uwa ana neman taimako, Allah ba da ikon taimakawa. Subhanakallahumma bihamdik. Wa alaikum assalam.
Game da sallar su wanda sun ka haɗa sallah kuma suka zo karatu.
Ga waɗanda sun haɗa sallah saboda ruwa, sun haɗa magariba su da isha'in su, yanzu sun zo karatu kuma ga ya za mu yi sallah, me ma kuma sallar su? Lahiya lau, ba su bin mu, su sun gama sallah. Duk sadda ka yi jam'i, tunda shari'a ta baka dama kai jam'i, shikenan ka ɗauke wannan sallar. Dan ka yi jam'in sallah sai ka hita gida wajen so maganin sauro komi, sai ka ji ana kiran isha'i. Labarin wai in kai sallar shigewa ɗaya za ka yi ka ruhi, a'a. Ko da shago gare ka, kaga za a haɗe sallah, ka haɗe sallar ka, ka buɗe shagon ka har 10 na dare sannan ka koma gida, ba wata matsala. Don haka akar maka lahu sallar kula hiya ba sai kun bi mu jam'i ba, da an ƙare kawai ku taya ku gida, Allah ya karɓa. Wannan shine rukhsa ce, sauƙi ne Allah ya yi muku. Kun riga kuma kun yi aiki da sunna karantar manzo sallallahu alaihi wasallam, shikenan sallar ku ta yi. Kamar matafi ne yanzu, sai zo sun ka tsaya Tsafe, sai suka haɗe azhur da la'asar. Ko da ya shigo garin nan ƙarfe 3:30, sai da gama ci abinci sai ji an kira la'asar. Ya zai yi? Shikenan ya yi kason sallar shi lahiya lau, ba abin da zai yi. Don haka duk wanda ya sallah ta yi, ba wata sallah da zai sake yi. Na'am. Wassalamu alaikum warahmatullah.